شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai aka ce nubbi'a bi iqra wa ursila bil mudaththir. An ba shi annabci a lokacin da aka saukar mar iqra, suratul alaq kenan. Shine mala'ika ya turo, wato Allah ta'ala ya turo da mala'ika da wani saƙo na musamman ma wani bil adama domin ya bayyana wa mutane hukuncin Allah. A lokacin da aka zo aka ce mishi ikra, yanzu umarnin a kan shi take, shi aka ba wa umarni, ba a ce ya je ya yi da'awa mutane ba, haka ne? To a lokacin da aka kawo mishi wannan saƙon daga wajen Allah aka ce karatu ɗin, daga wannan lokaci ɗin babu ya zama annabi. Na fata an fahimta. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wa'annan ayoyi aka fara saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya samu annabci a lokacin da aka saukar mar iqra kenan. Sai ya ce wa ursila bil mudaththir, kuma a yanda aka saukar mar ya ayyuhal mudaththir, sai ya zama manzo, ya zama mai isar da saƙon Allah ma mutane. Na fata an fahimta. Domin da aka ce ya ayyuhal mudaththir, sai aka ce mi? Qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Kaga an turo shi zuwa ga mutane, ya zama manzo kenan. Ba'athahu Allah bin nadarati an shirki. Allah ta'ala ya turo shi domin ya yi gargaɗi ga shirka, mutane su bar shirka. Wa yad'u ila tauhidi, ya kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal mudaththir, ya kai mai neman ainihi wato lullubewa, da mudaththir da muzammil, kusan dukkaninsu wato suna da ma'ana ɗaya kenan. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo mar yana cikin garul Hira, na fata an fahimta, mala'ika Jibril ya zo ya ce manzo Allah iqra, ya ce ma ana bi qari'in. Ya kama shi, ya girgiza shi, ya matsa shi, ya matse shi, ya matse shi, ya girgiza shi, ya bashi wahala, ya sake shi. Ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari'in. Ya sake girgiza shi, ya ce iqra. Sai a na uku sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kuma shine malaman gargajiya suke kafa dalili da cewa yaro sai ya sha wahala, sai ya ci ƙonzo, sai ya yi allaro, sai an ba shi kashi da bula, sai an yi kaza. Kusa kajama ko? Wanda suka yi tsangaya sun san me kajama. A samu kattai guda biyu, ɗaya kama kawonka guda biyu, ɗaya kuma hannunka guda biyu, malam ya tsaya a tsakiya ya dinga yi ma ruwan bulala. Shine kajama. Na fata wanda ba na manta, ina karatu allo kuma ina école.
Malamin namu ya ce mana, ya ce ya je ya samu tsoho ya ce, yaro idan bai yi allaro ba karatunsa baya albarka. Wallahi aka ce idan baka yi, me allaro ɗin a Hausa? Yawwa. Idan bai yi bara ba, ba zai abin nan ba, karatunsa ba zai albarka. Shi ne ina ji ina gani kawai aka hana mun tuwo a gida, aka bani kwano aka ce sai na yi allaro. Wallahi. To na je na yi allaro, ashe gidan wata 'yar école ɗinmu ce. Ban sani ba, na je na ce allaro, aka ce hura haka. An ba ta kwanon tuwo tana fitowa sai muka na ganta 'yar école sai na fita a guje. Shi ne daga baya sai ta je ta tona mun asiri a cikin yara, aka ce ai ni almajiri ne. Sai yara suka mun ihu, "Ye, ye, almajiri mai bara." To sai na kuka na je wajen ustaz. Na je na ce, "Ustaz, ga abin da," sai ya tattara su gaba ɗaya. Ya ce, "Ku dubi wannan almajiri," ya ce, "ɗan Allah ne." Kaga kwafsi ko? Ya ce, "Wannan da kuke," ya ce, "ɗan Allah ne, duk ya fi ku mutunci." Sai ba su kashi sosai. Ya gara su kuma ya bani kuɗi, ya ce in yi haƙuri. Ai ni ɗan Allah ne, duk na fi su. To kaga a cikin jahilci ake. Na? A'a, malami wannan mushe ne ai.
Yawwa.
Mushe na école ne.
To ko Kirista ne?
A'a, shi da gaske yake yi. Mushe larabci na jahilci ne. Tun da muka taso ana ce almajiri ɗan Allah ne, ko ba haka ba? Ba haka ake faɗa ba? Abin da muka tashi a kai shi kenan. Shi kenan sai ya bani convocation na kai ma tsoho. Tsohon ya zo aka kwatanta mishi, ban san abin da aka gaya mishi ba, sai aka hana ni bara. Amma ai gara da ta gani ko? To Allah ya taimaka. Manzo Allah alaihi salatu wassalam, wato aka yana cikin garul Hira. Mala'ika Jibril ya girgiza shi har girgizawa guda uku, ya shiga cikin wahala. Na fata an fahimta. Amma karatu ko ba a baka bulala ba, wallahi sai ka sha wahala. Wallahi. Kuma karatu ba ko a ina kake, wallahi karatu akwai wuya. Dan a cikin rayuwa na, a cikin tarihi na, bana manta Talata, Talata, musamman Talata na bara. Bana manta. Ina étude parallèle. Ranar Talata ina da 10 heures de temps na karatu. Awa 10. Ina fitowa Talatan gobe nake tunawa har Allah ya sa na ƙare na huta. Saboda haka karatu ko a ina kake, wallahi akwai wahala. Ina fata an fahimta. Ko ka ci konzo ko baka ci konzo ba, ko ka yi allaro ko baka yi allaro ba, wallahi sai ka sha wahala. Dan shi ne abu ɗaya da babanka ko jatumarka ba za su bar maka gadonsa ba, kawai ku raba ku ɗauka. Dan babanka yana da ilimi, in ya mutu sai ku raba, kai ka ɗauki usul fiqh, wannan ya ɗauki nahau, wannan ya ɗauki Qur'ani, wannan ya ɗauki hadisi, wannan ya ɗauki sira. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko babanka komi girman malaminsa, dole sai ka zan kai ma ka tsuguna, ka sha wahalan karatun nan sai ka yi karatu. Ina fata an fahimta. Shine Busiri yake cewa khafiful hamli yujadu haythu kunta. Yace kanzun la takhafu minhu lissa. Khafiful hamli yujadu haythu kunta. Yazidu bi kathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Yace wato taska ne da Allah ta'ala yake ba ma bayinsa kyauta. Ilimi taska ce, wata taska ce ta musamman da Allah ta'ala ke yin kyauta ma bayinsa. Kuma wanda wannan ba tsoro, wannan taskar nasa barawo zai mar kwanta kwanta ya ɗauka. Kaga idan kuna zuwa Kano, ko da an muku kwanta kwanta, an sa a ƙwace maka ilimi. Shine ya ce khafiful hamli yujadu haythu kunta. Kuma ba ka jin nauyi. Dan ka yi haddan Qur'ani, dan ka yi haddan Bukhari, dan ka yi haddan Muslim, sai nauyin kanka ya karu, girman kanka ya karu, nauyin jikinka ya karu. Na fata an fahimta. Shi kuma ilimi abin da yake buƙata karantarwa. Ba abin da yake kashe niveau mutum irin administration.
Kawai a saka cikin biro, a kunna maka AC, a kawo ma ruwan sanyi, a baka shayi, kana furtawa, kana sani. Kai shekara 5 a haka, ka sake zuwa university ka gani, ka gane ba da ruwa ake sha, da ruwa ake shayi. Amma malami da yake kan karantarwa a kowane lokaci daban yake da wanda yake zaune a biro. Sai dai in kuma aikin ya buƙaci irin abin nan pratique, irin su engineer na makaniki na wasu inji da sauransu, wannan kuma wani abu ne daban. Amma wanda yake maidan na karantarwa, yana university ko yana sauran makarantu yana karantarwa, ilimi sa ya fi ƙaruwa, ya fi zaunuwa akan wanda ya je ya zauna a cikin ofis. To Allah ya taimake mu. Shi dai idan mutum zai samu karatu din, ai wahalan mai sauki ne. Ko ba kai karatun ba, za ka yi wahala wajen neman kuɗi, ba leburanci ma kana yi ba. Idan baka sha karatu, idan baka sha wahala a karatu ba, za ka sha wahala a cikin rayuwa na yau da kullum. Ko ba haka ba? Yanzu neman kuɗin nan, da a ce a masallacin nan idan aka fara karatu za a fara raba jikka goma goma kafin a fara karatu, da duk sun rufe kasuwan nan sun zo sun cika. Na? Ban ji, bismillah. Ina fata an fahimta. Da sai sun cika masallacin. Ba na manta a Felix Houphouët-Boigny, shugaban ƙasa na ina ne? Wanda ya mutu ko? Ya gina wani ɗirkeken masallacin Juma'a. Masallacin Juma'a idan ka tsaya a nesa, AC sa yana kai maka. Ya kira musulmi ya ce, "Ga masallaci nan, ku je ku yi sallah." Ha, sai aka rabu biyu. Ka san mu musulmi matsala. Ai wannan masallacin da kuɗin haramun aka yi, saboda haka bai kamata a shiga a cikin. Wasu suka ce, "A'a, ba da kuɗi saye ba, kuɗin ƙasa ne. Kuma mu ma 'yan ƙasa ne, muna da iko, muna da 'yanci, yanda aka gina wa wasu coci, mu ma a gina mana masallaci. Haƙƙinmu ne, mu amsa mu yi sallah." Suka ce, "Wallahi tallahi haramun ne." To, Houphouët-Boigny ya ce, "Ina wanda suka karɓi masallaci?" Suka ce, "Ga mu." Ya ba su kile. Sai ya tura mutane da kuɗi a cikin jaka. 'Yan 5000 5000 ne sabbin dal dal. Sai aka tsaya a ƙofa. Idan da aka gama sallah sai aka raba, duk wanda zai fita sai a bashi 5000. Cas, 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 cas. Sati mai zuwa aka ƙaru. Ai sati na uku ina ganin layin ma gaba ɗaya aka kasa ɗaukar mutane. Ba shi kenan ba? A na uku ba a raba ba, kuma har yanzu mutane ba su watse ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Shi duniya nan ko ka bi Allah ko ka bi shaidan. Ba zai yi ba ka yi rayuwar banza haka. Allah ta'ala ya kiyaye mu da bi shaidan. Ya ayyuhal mudaththir, ya kai mai neman lullubewa. A nan ne za ku gani irin gudunmuwan da mata suke bayarwa akan addini. Musamman mace idan ta zamanto makaranciya. Lokacin da manzo Allah alaihi salatu wassalam Jibril ya bayyana a gare shi, ya saukar mar wa'annan ayoyi din, ya firgita, ya tsorota, ya razana. Na fata an fahimta. Ya zo a ɗimonce, yana cikin ɗimuwa. Ya zo wa matarsa Khadija, ya ce, "Yau fa ni na ga wani abu wanda ban taɓa ganinsa ba a rayuwana." Ya ce, "Ina tsoron wata matsala ya same ni." Har sanda masassara ya zubo mishi yana cewa a rufe shi, yana jin ɗari, a rufe shi. Dathiruni, dathiruni, zammiluni, zammiluni. Akan wa'annan kalmomin ne Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Shine Khadija take cewa, "Ai, ka kwantar da hankalinka. Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba. Don saboda kana da wasu halaye wanda duk wanda yake da wa'annan halaye ɗin Allah ba zai kunyatar da shi ba." Na fata an fahimta. Kana kula da miskinai, kana jin tausayin talakawa, kana kaza, kana kaza. Ya zana mishi ayyukansa na alkhairi. Na fata an fahimta. Kaga wata macen in namiji ya razana, ya tsorata, ya zo a ɗimonce, kaga za ta fi shi ɗimuwa. Ita ta ce, "To ni maza ma haka, ni ko na lalace, na shiga uku." Sai ƙara baka tsoro. Sai kuma ta ce mishi, "A'a, akwai wani baffa na yana da ilimi na littattafan mutanen da suka wuce, na Injila. Bara in kai ka gunshi."
Sai ta ɗauke shi, sai ta kai shi wajen babbansa. Sai ya bayyana manzo Allah alaihi salatu wasallam, sai babban nasa sai ya tambaye shi, me ka gano? Sai mar jawabi, yana mar jawabi, sai ya ce ka, ya ce wannan kai ne annabi na ƙarshe. Ya ce da ma a ce ina nan da ƙarfina da rayuwata a lokacin da mutanenka za su fitar da kai a garin Makka. Sai manzo Allah ya yi mufaja'a da wannan maganar nasa, wato abun da bai yi tsammani ba. Ya ce awa mukhrijiya, awa mukhrijiya, za su fitar da ni a cikin garin Makka? Sai ya ce ai babu wanda zai zo da irin abin da ka zo face sai ya samu matsaloli a tare da mutanensa kuma an kore shi a gare su. Na fata an fahimta. Sai kwantar mishi da hankali cewa shi manzo ne, shi annabi ne, wannan alkhairi ne ya gano, ba abin razanarwa. Shine ya zo to wannan dathiruni da ya ce ku lulluɓe ni, shine Allah ta'ala ya ce kum ya ayyuhal mudaththir, ya mai neman lullubewa, mai neman ruhuwa, kum ka tashi, fa anzir, kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka kuma ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, ka ainihin tsarkaka tufanka. Wasu malamai sun kace thiyabak ay amalaka, wasu malamai suka ce thiyabak ay qalbak. Ina fata an fahimta. Ka tsarkaka ayyukanka, ka tsarkaka zuciyarka, ka tsarkaka tufanka, duka yana iya ɗaukar ma'ana. Wala tamnun tastakthir. Shi asalin rowa baya sa ka tara dukiya, kuma kyauta ba zai sa dukiyarta ta salwantar ba. Ina fata an fahimta. Wali rabbika fasbir, sannan kuma akan abubuwan da ke samun ka dangane da bautan Ubangijinka kai haƙuri. Ina fata an fahimta. Shine a wani guri Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha. Aya ta ƙarshe ta Ali Imran ko? Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. To sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru, me ma'anan sabiru? Kaga isbiru ku yi haƙuri, to sabiru wa? Ha? Ka ƙara haƙuri? Yana ɗaukar wannan ma'anan. Juriya yana ɗaukar wannan ma'ana. Ina so wanda zai bani fassararsa zan ba shi littafi mujalladi guda biyu, Kitabu Tauhid.
Lallashi kanka wajen haƙuri.
Takara wajen neman haƙuri.
Ya yi kyau, ha?
Ku daure.
Na?
Ku daure. Ka lallashi kanka wajen haƙuri.
Na?
Ka lallashi kanka wurin yin haƙuri.
To, ya kusa dai. Na? Kai ka kusa, kai ka ƙara yin bayani ko za ka ci?
Na. Takara wajen neman haƙuri shine wasabiru. Isbiru kai haƙuri, wasabiru kai takara wajen neman haƙuri.
Ka ci. A ya dace. Na fata fahimta. Shine malamai suka ce isbiru, ku yi haƙuri. To in ka yi haƙuri, abokin gaban ka shi ma zai yi haƙuri. Ba sun ce ba a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wa antalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum. Wasbiru ala, wato kafirai ne suka ce ku je ku yi haƙuri akan bautan gumkinku. Kuma ai sun ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Suka ce ai shi Muhammadu nan da kaɗan ya rage ya hana mu bautan gumaka ya maida mu nashi addini in ba da mun yi haƙuri da shi ba. Sun yi haƙuri akan me? Akan kafirci. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce to in ka yi haƙuri, abokin gabanka ya haƙuri, to wasabiru, ka ƙara yin haƙuri ka samu galaba a kansa. Ina fata an fahimta, ka samu nasara a kansa wajen haƙuri. Wato kamar ma'ana magana ya faɗa haka nan ne, kai takara a kansa sannan kai galaba a kansa, ba takaran kaɗai ba. Ina fata an fahimta. In ka yi haƙuri ya yi haƙuri, to ka ƙara haƙuri, ka juriya, ka ƙara haƙuri har ka galabe shi akan haƙuri. Shine sabiru ɗin.
A kawo maka littafin ka insha Allah da daddare lokacin da ake wannan karatu. Allah ta'ala ya ce war rujza fahjur, sannan kuma gumaka shine rujis din. Ina fata an fahimta. Duk abin da ake bautawa wani Allah subhanahu wa ta'ala gumki ne. War rujza fahjur, wato duk abubuwa na najasa da abubuwa na ainihin wato na gumaka da sauransu gaba ɗaya suka nisance su. Wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir, akan Ubangijinka kai haƙuri. Wa ma'ana kun fa anzir, ma'anan ka tashi kai gargaɗi, yunziru an shirki wa yad'u ila tauhidi, yana gargaɗi ne akan shirka sannan kuma yana da'awa ya zuwa ga tauhidi. Ka girmama ubangijinka wajen kaɗaita shi da bauta. Wa thiyabaka fatahhir ay a'malaka an shirki. Na fata an fahimta. Ka tsarkaka ayyukanka ga shirka, kar ka yadda ka wa Allah subhanahu wataala shirka a cikin bauta. Wasu malaman sun tai da cewa wa thiyabaka fatahhir ana nufin thiyab tufanka ya zama to ba najasa a yayin da zaka yi wa Allah ta'ala bauta. Ko kuma wa thiyabaka fatahhir ay tahhir qalbaka min an-nifaqi wa ghayriha, ka tsarkake zuciyarka game da munafici da shirka da kafirci da sauransu. War rujza, ar-rujz al-asnam su ne gumaka, wa hajruha, wato kaurace musu shine tarkuha, bare su. Wal bara'atu minha wa ahliha, ka barranta ga shirka, ka barranta ga mushrikai gaba. Ina fata an fahimta, babu wala wal bara'a kenan. To akhadha ala hada 10 sinina yad'u ila tauhid. Manzo Allah alayhi salatu wassalam sai da ya shekara 10 cir yana da'awa akan tauhidi. Ina fata an fahimta. Sai da aka shekara 10 yana da'awa akan tauhidi. Wa ba'da al-ashar urija ila sama'i, bayan shekara 10 sai aka tafiyar da shi sama. Ina fata an fahimta. Isra'i da Mi'raji din da ake faɗa. Isra'i Qur'ani ya tabbatar, Mi'raji kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar. Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-isra asali a sai a Isra din tafiyar dare ne, shine fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Fa asri bi ahlika, wato tafiyar dare shine Isra. Ina fata an fahimta. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cikin garin Makka. Malaika Jibril ya zo da wani dabba da ake kiransa Burak. Wannan Burak din idan ya daga sawunsa ɗaya zai aje ne a iya hangensa, zai aje kafansa a iya hangen idonsa. Idan ya ɗauka wannan kafan ma zai aje a iya hangen idonsa. Shine Burak ɗin kenan. Malamai suka ce bai kai doki girma ba kuma ya fi jaki. Kaman alfadari ne amma ba alfadari ba ne. Albigal shine alfadari ko? Aha. Amma ba kaman alfadari, wani dabba ne na musamman. A kan shi ne cikin dare mala'ika Jibril ya zo ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da shi Baitul Maqdis. Ina fata an fahimta. Al-Qudus da ake cewa wacce take ƙasar Palestino, wanda Yahudawa ainihin wato masu mulkin mallaka suka amshi wannan masallaci ne a hannun musulmi. Na fata an fahimta. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya je wannan masallaci ya raka'a biyu. Daga wannan masallacin sai mala'ika Jibril ya ɗauke shi zuwa sama.
Na'am.
Yana zuwa sama na farko ya ƙwanƙwasa ƙofa. Na fata an fahimta. Aka ce waye? Ya ce Jibril ne. Wa ke tare da kai? Ya ce Muhammadu ne. Sai aka ce an ba shi annabci da manzonci? Ya ce eh. Sai aka buɗe mishi ya shiga. Kafin ka je daga ƙasa ka je sama na farko, tafiyar shekara 500 ne.
Na'am.
Sannan girman kabirin sama ɗin ratsa shi, shi ma tafiyar 500 ne.
Na'am.
Tsakanin sama na farko da sama na biyu shekara 500 ne. Wato idan ka je sama na ƙarshe ka yi shekara 7,000 kana tafiya. Na fata an fahimta. Amma da yake su mala'iku Allah ta'ala ya halicce su da rana da haske.
Na'am.
Kuma a duniyar ilimin bature sun nuna cewa babu abin da yake da gudu irin haske idan ka fidda tunani.
Na'am.
Kaga tunani ai yana da sauri ko?
Yanzu na za ka yi tunani kana Makka, ka yi tunani kana America, ko ba haka ba? Kuma da za a yi installation daga Zinder a kawo ampoule ɗin a sa a nan, a can ana danna contact ɗin tik, baya seconde 1 zai kunna a nan. Na fata an fahimta. Yanzu masu ilmin falak, astronom, sun ce tsakanin ƙasa da rana a iya nasu tunani sun ka ce kilomita miliyan 90 ne a yadda su suka faɗa. 90 million kilomita tsakanin ƙasa da sama, tsakanin rana da ƙasa. Amma idan rana ya fito, baya in second haskensa zai zo ƙasa. Ina fata an fahimta. Saboda haka mala'ika Jibril, Allah ta'ala ya bashi sauki, zai iya tafiya a kowane lokaci a duk inda ya ga dama, kuma a cikin kankanin lokaci. Ya kai shi Sidratul Muntaha. Da ya je sama na farko ya kokosa aka bude. Sama na hudu ya iske Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sama na biyar ma akwai inda ya iske Annabi Ibrahim. Na shida ya iske Annabi Idris da sauransu, har ya je sama na ƙarshe. Ya je magariya na ƙarshe wanda ake kiransa Sidratul Muntaha. Inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa. Yana kaiwa wannan gurin sai ce manzo Allah, ni ma daga nan ne aka bani baki izini hawa sama, amma kai an baka izini kai gaba. Na fata mu yi. Manzo Allah ya yi gaba. Yana zuwa sai Allah ta'ala wato ya kimsa mishi, ya mar ilhami na gaisuwa da zai yi wa Allah ta'ala. Shine wanda aka ɗauko kana yin shi a cikin attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Na fata an fahimta. Sai ya ce wa Allah, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu lillahi. A cikin wata riwaya na Bukhari ko riwaya da na iyaye da kakanni da muka sani wanda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwattansa, shine attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Gaisuwan da yi wa Allah kenan a saman bakwai. Attahiyatu lillahi, gaisuwa ga Allah ya tabbata. Azzakiyatu lillahi, gaisuwa tsarkakakku ga Allah ne ya cancanta. At-tayyibatu, tsarkakakku daɗaɗɗen gaisuwa, wassalawatu, da kuma tsira ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata. Wassalawatu lillahi. Yana gama haka sai Allah ya ce mar, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka, tsira ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammadu. Wa rahmatullahi, rahman Allah ya tabbata a gare ka. Wa barakatuhu, albarkan Allah ya tabbata a gare ka. Sai manzo Allah ya ce, assalamu alaina, tsira da aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, da bayin Allah na gari da na bar su na zo, su ma ya tabbata a gare su. To na tabbata ko fada Muhammadu Yusuf aka kai ka, sai ka manta da yan Difa, ko ba haka ba? Fadan Allah ya tayi, amma bai manta da al'ummarsa ba. Tsaraban da aka bashi ya ce to a yi wa 'yan bayana ma. Akwai wanda ya fi ka irin Annabi Muhammadu, wanda ya fi ka ƙauna? Annabi Muhammadu sallallahu ya fi ka ƙaunan kanka, dan saboda ya tuna da kai a fadar Allah, mafi girman fada. Na fata an fahimta. Yanzu nan za ku yi delegation, ku yi delegate wani mutum ya je wajen shugaban kasa, in ya bashi miliyar 1 masa ya ce ya bani miliyan 10, ko ba haka ba? Kuma baya so labarin nan ya iso nan. Aka ce, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ce, assalamu alaina, mu annabawan tukuna, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayin Allah na gari. Na fata an fahimta. Wannan shine gaisuwan Allah ne da manzo Allah alaihi salatu wasalam a sararin samaniya aka saukar maka da shi, kake shi a cikin sallah, a cikin tayya. Idan aka ce Allah yana sama saboda wawaci, ai Allah yana ko ina, ba hauka bane. To in Allah yana ko ina, ka dinga yin haka mana wajen addu'a. Dan me kake haka?
Ka yadda Allah yana sama ba kana haka, wani kamar zai kwato a hannun Allah ba. Kuma idan aka ce maka Allah yana sama baka yadda ba, kuma Annabi Muhammad sallallahu, kuma ka yadda da Isra'i da Mi'raji, ka yadda an yi Mi'raji, an ɗauki manzo Allah an yi saman bakwai. Manzo Allah alaihi salatu wasalam aka bashi sallah 50, sallah lokaci 50 aka bayar. Yana saukowa sama na huɗu ya iske Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa ya ce, Ubangiji ka ya baka tsaraba? Ya ce ya bani tsaraba. Me ya baka? Ya ce sallah 50. Ya ce cabɗi jam. Ya ce ni fa na zauna da Bani Isra'ila, na san mutanen duniya. Balle ma duniya namu irin na yau. Ci ba su iya. Ka je ka nemi rage a wajen Ubangijinka, ya rage maka. Sai ya je ya sake hawa. Ya bar Annabi Musa a sama na huɗu, ya sake hawa sama na bakwai. Ya je nemi rage, aka rage mar biyar. Ya dawo wajen Annabi Musa, ya ce ka sake koma, ya sake koma, aka rage mar biyar, sai da ya sau tara. Hadisi ya ce ma zala yamshi wa yarji baina Allah wa baina Musa alaihi salatu wassalam. Karanta hadisi a cikin Bukhari. Bai gushe ba yana kai kawo tsakanin Allah da Annabi Musa, sanda aka mayar da sallar nan lokaci guda biyar. Duk da haka Annabi Musa ya ce ya koma, ba su iyawa. Ya ce in Allah da ya ɗau alkawali da shi da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi za su yi ƙoƙarin tsare wannan salloli guda biyar ɗin.
Insha Allah, na'am.
Shi kuma Allah ya ce ni kuma alkawali na baya tashi, idan kuka tsare wannan salloli guda biyar ɗin zan ba ku ladan sallah 50 ɗin. Sai manzo Allah ya sauko, yana zuwa Makka, washe gari ya ce jama'a, jiya na je Baitul Maqdis kuma na je sararin samaniya. Cabɗi ai ƴan Makka suka ce la ila illa, da man muna ce muku mahaukaci ba ku yadda ba. Gashi Muhammadu yau abin da ya faɗa. Baitul Maqdis mu in mun tashi a nan garin ma sai mun yi kwana 40 kafin mu tafi. Wai shi jiya bayan sallar isha'i ne ya tafi Baitul Maqdis, kuma ya je saman bakwai wajen Allah kuma ya dawo. Inna la ilaha illa. Duk wanda ya ji labari sai ya tabi. Sai aka zo aka iske Sayyidina Abubakar. Aka ce ai daman ana gaya maka wannan mutumin mahaukaci ne kake, kai ka fi kowa gaskata shi a garin nan, kai ne ka ɗaure mishi gindi. Yau ga abin da ya faɗa, cewa wai ya je daga jiya da dare bayan sallar isha'i, ya je Baitul Maqdis, ya je saman bakwai, kuma cikin dare ya dawo kafin asubahi. Yake ya faɗa? Suka ce eh. Ya ce to wallahi yayi gaskiya. Shine manzo Allah da ya ji labari ya ce as-siddiqu, mai gaskatawa kenan. Shine yanzu mai suna Abubakar ana ce mar me? Siddiq. Manzo Allah shi ya raɗa mishi wannan lakabi din. Manzo Allah da kansa ya zo, ya ce mutane sun kawo maka labari. Ya ce eh, cewa na je Baitul Maqdis, na je saman bakwai, na dawo. Eh. Ya ce to me kace musu? Ya ce haba ya Rasulullahi, kai kana ƙasa, kace Allah ya gaya maka, na yadda da kai, balle ka je wajen Allah ka amso kai tsaye. Ka ji istinbati, ka ji hikiman da ya faɗa. Kai kana Allah ya turo mai saƙo, ya faɗa maka saƙon Allah, kace an mayar da kai annabi, na yadda, tare da cewa mai saƙo ne ya kawo maka. Yanzu kuma kai da kanka ka je wajen Allah ka kawo saƙo kuma in ki gaskata ka ba. Sayyidina Abubakar kenan. Ina fata an fahimta. To yan gari suka ce to yau ne mun samu abin yadda za, sai mun yi ƴar ƙure da shi, sai mun ƙure shi. Mun san tun da aka haife shi bai taɓa zuwa Baitul Maqdis ba. To mu je mu taru mana, mu tambaye shi, mu ce ya gaya mana ya ne ƙofofinsa nawa, fenêtre ɗinsa nawa, fentir ɗinsa ƙasan bula ne ko ja ne, na sama fari ne ko kaza ne. Za je su tambaye alaman Baitul Maqdis ɗin. Aka zo aka ce zo Muhammadu, ba ka ce ka tafi Baitul Maqdis ba? Ya ce eh. Ya ce to zo ka zauna. Ya zo aka ce ƙofofi nawa gare shi? Manzo Allah ya ce ƙofa gare kaza gare shi. To fenetrori fa, liman a ina yake? Sahu kamar yana ɗauka kamar mutum kaza, mutum nawa yake ɗauka? Bambaran ba ba. Sai Allah ya ɗauko Baitul Maqdis ɗin gaba ɗaya gaban manzo Allah ya ce musu bayani.
Allahu Akbar.
To ka gani, ina gani ya kamata mu tsaya a nan akan Isra'i da Mi'raji saboda an nuna mana lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta